Sanatan da ke wakiltar Kebbi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, Sanata Adamu Aliero, ya kai ziyarar duba aikin gina rukunin gidajen ma'aikata da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dr. Nasir Idris ke aiwatarwa a yankin Zauro. A yayin ziyarar, Sanata Aliero ya zagaya wuraren da ake gudanar da aikin domin duba yadda aikin ke gudana, inda ya bayyana gamsuwarsa da inganci da kuma saurin da ake aiwatar da shi wajen gina aikin. Ya yaba wa Gwamna Nasir Idris bisa hangen nesa da ya nuna wajen samar da gidaje masu inganci ga ma'aikatan jihar. Yana mai cewa wannan shiri zai taimaka matuƙa wajen inganta walwala da rayuwar ma'aikata tare da rage matsalolin samun muhalli.
Fara wannan gagarumin aiki wanda ina ganin tun lokacin da aka yi gidaje 500 lokacin ina gwamnati, ba sake samun gidaje masu yawa ko masu kyau irin waɗannan ba. Kuma gaskiya dole a jinjina ma gwamna kuma a yaba mishi cewa yana kulawa da bukatocin mutane. A Kebbi ana buƙatar gidaje da yawa, kuma akwai abin da aka ce ma housing deficit na kila ya kai wajen miliyan 1 a jihar Kebbi. To wannan zai ƙara ƙarfin gwiwa ga jama'a su zo su zauna a wannan wuri. Duk wanda ka ce ya zo ya zauna nan a wannan occupier, ko kuma kila an rage mishi farashin gidan, an gina shi akan miliyan 5, kila an ce biya miliyan 3, to an taimaka mishi. Kuma nan take za a ga mutane sun zo sun saya kuma sun zauna a ciki. Saboda haka wannan abin alheri ne ya samu a jihar Kebbi, dole a jinjina ma gwamna kuma a yi mai addu'a, Allah shi mai jagora, Allah ya sa shi gama lafiya, Allah ya sa zaɓen da za mu yi gaba ɗaya da mu da shi gaba ɗaya zan mun samu cikakken.
Sanata Aliero ya bayyana cewa aikin na daga cikin manyan ayyukan ci gaba da gwamnatin jihar ke aiwatarwa domin inganta jin daɗin al'umma da kuma ƙarfafa gwiwar ma'aikatan gwamnati. Haka zalika ya kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da baiwa gwamnatin Gwamna Nasir Idris cikakken goyon baya domin ta ci gaba da aiwatar da ayyukan raya ƙasa da suka shafi ilimi, lafiya, ababen more rayuwa da walwalar jama'a. A ƙarshe, Sanata Adamu Aliero ya taya Gwamna Nasir Idris murna kan wannan gagarumin aiki tare da bayyana cewa irin waɗannan ayyuka suna nuna jajircewar gwamnati wajen cika alƙawuran da ta ɗauka ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.